Hanifa, kin san tsawon shekarun da na ɗauka ina zawarci a gidan nan kuwa? Tun da kuka taso nake bauta a gidan nan, har na yi aure, na je na dawo na ɗora daga inda na tsaya. Sannan yanzu na samu hutu ki ce ba zan huta ba?
Ai wallahi Hanifa ba ta da kunya, Alhaji. Duk cikin yaran nan ita kaɗai ce take bani wahala.
Ke Hanifa, ina zaki je? Ba magana ake miki ba?
Ni dan Allah Anti Laila, dan Allah ku yi ma Abba magana a kira Haidar a sasanta ni in koma gidan mijina.
Ai ku da kin rako mata duniya. Ai bari in gaya miki. Ni ban haifi yadda za ta ja min irin wannan abun kunyar in yi shiru in zira mata ido ba. Wai ko Hanifa, kin san kimar matar da in ta yaji ta nemi sasanci da kanta ta koma zubewa take a idon mijinta?
Da ba soyayya a ciki, amma kuma ana zaune lafiya kuma ana kyautata wa juna.
Yanzu har akwai auren da ake zaune lafiya kuma ba soyayya a cikinsa?
Ya kamata ce kin su ki san me kike ciki.
Anti, rabona da gidan Haidar kusan sati 2 kenan.
What?
To shine me? Aka ce miki Haidar ne kaɗai namiji a duniyan nan da ba za ki iya rayuwa ba sai da shi? Kin san Allah Hanifa, idan har kika yi da kika koma gidan Haidar, sunan ki sorry. Da Haidar da matar shi wallahi tallahi raina ki za su ba su ƙara ganin mutuncin ki ba a idanuwansu.
To yanzu kawai Anti Haliza sai in bari wata ta ƙwace mani ana mijina.
Sai ki hura mishi wuta ya sake ki mana, ke ma ki samu mijin wata ki aure. Ai yanzu an daina ɗaukin wani zama uwar gida. Saboda amare yanzu su ne suke da capacity. Sai ki ga kin shiga daga baya kin fita cikin gidan mutunci da kima a idan namiji.